نستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Talata, 14 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya, daga masallacin Usman Ibn Affan, wato masallacin Banex Plaza wanda ke unguwar Wusaitu a cikin birnin Abuja. A darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma ga iyaye mata, yau insha Allah za mu darasi na 11. A karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 97 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Allah ya ce innakum, lallai ku. Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala mukhatiban li ahli Makka min mushriki Quraish. Anan Allah yana magana ne da kafiran Makka, mushrikan Quraishawa, wa man dana bidinihim, da wanda yake yin addini irin nasu a wancan lokaci na bautar gumaka, min abadatil awsani wal asnami, masu bautar gumaka da masu addinin maguzanci. Allah ya ce innakum, lallai ku, wa ma ta'buduna, da duk abin da kuke bautatawa, min dunillahi, koma bayan Allah, hasabu jahannama, makamashin wutar jahannama za a yi da ku. Shine Abdullahi dan Abba zai ce ai wa quduha, abin nufi su a lahira za a tarkata su a sanya su a wuta, wanda wutar za ta daɗa samun makamashi da su. To wannan yana daga cikin sifofin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta wutar lahira da su, cewa ita za a yi mata makamashi ne da mutane da kuma duwatsu. Shine malamai suka ce duwatsu irin wanda aka sassaka aka yi gunki da su aka bauta musu, to irin waɗannan duwatsun a lahira Allah Maɗaukakin sarki zai sa su a wuta, zai wa wuta makamashi da su. Domin me? Domin a nuna wa masu bautar su cewa waɗannan gumakan ba allolin gaske ba ne. Domin in allan gaske ne ai ba za a sa shi a wuta ba, kamar yadda aya za ta faɗa a gaba, law kana haula'i alihatan ma waraduha, inda iyayen gijin gaske ne ai da ba su shiga wuta ba, amma kuma za a sa su a wuta. Waɗansu malamai suka ce a'a, duwatsun da Allah maɗaukin sarki yake nufi wasu duwatsu ne na musamman da ya yi su a sama, yanzu babu su a duniya, suna ce da su hijaru kibrit. Wasu duwatsu ne Allah ya yi su sai ya sa musu makamashin wuta a jikinsu. Yadda kaga in ka zuba wa wuta a fetur take ci, to su ma wannan duwatsun in an sa su a wuta sai ta ƙara ci. Da haka ba irin duwatsunmu ba ne na yanzu ko na duniyan nan, su suna nan daban, Allah ya tattare su. To da wannan kuma za mu gane cewa kenan ita wutar lahira ta bambanta da wutar duniya. Don wutar duniya in tana ci ka zuba mata duwatsu ko ƙasa kashe ta za ka yi, amma ita kuma wutar lahira in tana ci aka zuba mata duwatsu ƙara ci za ta yi, duk da duwatsun na musamman ne. Shine Allah Maɗaukakin sarki cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara u'iddat lil kafirin. Haka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum Wa yaf'aluna ma yu'marun. To sannan su kuma mutane da aka ce za a sa su a wuta, ana nufin kafirai masu shirka waɗanda suke bautawa wani Allah ba Allah ba, da kuma dukkanin wani wanda ya biye wa son zuciyarsa, ko da musulmin ne amma bai tsaya ya yi aikin kirki ba, bai guji dukkan abin da Allah ya ce a guje masa ba na sabo, to wannan zai shiga wama a cikinta, ba zai taɓa fita ba. To shine Allah maɗaukakin sarki yake cewa innakum ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. An gane ko? Da haka Ibnu Kasir ya ce ya'ani haqabu jahannama bizanjiya. Kalmar hasabu tana nufin haɗabu, to amma sai dai kalmar hasabu da yaren Zanj, ma'ana yaren waɗanda ba Larabawa ba, amma su Larabawa sai dai su ce haɓabu. Shine wa mar'atu hammalatul hatab fi jidiha hablum min Masad. Ubangiji ya ce antum laha wariduna, lalle ku ɗin sai kun shige ta, ko ku ne ma masu shigarta, su kafirai kenan. Wane ne wanda zai shiga wuta in ba kafiri ba? Ai asali wuta gidan kafiri ce. Duk wanda kaga ya shiga ba shi ba, to ya yi aiki ne irin na kafirai ko ya biye wa kafirai, to wannan shi ma sai Allah ya haɗa shi tare da su a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah zai tattara kafirai da kuma munafikai ya sa su a cikin wutar jahannama baki ɗaya. Allah ya tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce law kana haula'i alihatan, da a ce waɗannan gumakan da kuke bautawa, kuke sanya su kishiyoyi ga Allah, kuke roƙonsu a madadin ku roƙi Allah, kuke yi musu sujada a madadin ku yi wa Allah, kuke neman tsari da su a madadin ku nemi tsari a wajen Allah, kuke sa ran za su yi muku wani alheri a madadin ku sa rai a wajen Allah, inda a ce su ɗin iyayen gijin gaske ne, ma duha, ba za su shiga wutar jahannama ba, shiga irin ta wulaƙanci, shiga irin ta ƙasƙanci, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiyan. Ubangiji ya ce wa kullum fiha khalidun, amma dukkaninsu sai sun dawwama a cikinta. Su suwa? Su gumakan da wanda suka bauta musu. Shine Ibn Kasir ya ce law kanat hadhihi al-asnam wal andadu allati ittakhadtumuha min dunillahi alihatan sahiha, da a ce waɗannan gumakan da kishiyoyin da kuka riƙe su kuka sanya su kishiyoyi ga Allah, kuke bauta musu koma bayan Allah, da a ce iyayen giji ne na gaskiya, lama waradun nara, da ba su shiga wuta ba. Wa kullum fiha khalidun, ay al'abiduna wa ma'abudatuhum. To amma kuma duk za su dawwama a ciki, su masu bautar su da kuma su waɗanda aka bauta wa ɗin. Kullum fiha khaliduna, za su dawwama a ciki. Sai Allah ya ce ni
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Allah ya ce lahum fiha zafirun, za ka rinka jin shashshekar kuka, lahum a gare su, fiha a lokacin da suke cikin wuta. Ma'ana ɗan wuta idan ya shiga wuta za ka rinka jin yana gunji, yana kururuwa, yana kuka. Kalmar zafir malamai suka ce shine ƙaraji da kuka. To amma wasu malaman suka ce a zafir shine fitan numfashi na ɗan wuta, shi kuma shigan numfashin sunansa shahiq, shashsheka. Kamar yaro ne in yayi kuka yayi kuka, to idan ya zo ɗauke kukan ai zaka ji yana wani irin jan numfashi, yana shiɗewa kamar zai mutu. To wannan shine shahiq. To yan wuta duk Allah ya sifanta su da biyun, ya ce lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. A wani wajen kuma ya ce lahum fiha zafirun wa shahiq, suna da zafiru suna da shahiqu. Wasu malaman sun ce zafiru shine kukan jaki a farkon fara shi. Idan jaki yana kuka zaka ji yana ɗaga murya. To haka nan idan ya zo daina kukan kuma zaka ji muryar ta canja, tana ƙasa ƙasa. To farkon kukan shine zafir, ƙarshen kukan kuma shine shahiq. Ma'ana ‘yan wuta a cikin wuta zaka ji suna kuka, kukan mara daɗin ji irin na kamar muryar jaki, wanda daman Allah ya faɗa cikin muryoyin da ba su da daɗin ji akwai muryar jaki. Inna ankaral aswati la sautul hamir.
Lallai muryar da ba a son ji, daga cikin ire-irenta akwai muryar jaki. Wannan ma daɗin wulaƙanci ne. Allah zai ƙasƙanta halittar su, ya wulaƙantar da su, ya mai da su suna kwaikwayon ƙasƙantacciyar dabba, shine jaki. Domin ko a duniya in ana so a wulaƙanta ka, sai a ce da kai jaki. Ko kafirai waɗanda ba sa aiki da abin da Allah ya sanar da su na littafi cikin Yahudawa, sai Allah ya ce: masalul ladhina humilu Taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara, kamar misalin jaki. Ma'ana dai shi jaki akan buga misali da shi wajen wulaƙanci. To haka Allah ya ce za mu mai da su suna yin murya irin ta jakuna a cikin wuta. A wani wajen Allah ya ce wahum yastarihuna fiha, zaka ji suna kururuwa a ciki. To kururuwar da muryar jaki. Lahum fiha zafirun wa shahiq, lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Wa hum su fiha a cikin wuta, la yasma'una, ba za su ke ji ba. Ma'ana ko da an musu magana ba za su ji ba, za a kurumtar da kunnuwansu kamar yadda za a makantar da ganinsu. Domin Allah subhanahu wata'ala ya bakka da kunne a rahama ce, domin za ka ji abin da zai cutar da kai ka guje masa in na murya ne wanda ake ji. Ya bakka da gani rahama ce, domin za ka ga abin da zai cutar da kai ka kauce masa in wanda ake gani da ido ne. To haka nan in ana dukanka ko ta azaba ta same ka, za ka rinka kuka. Shi kansa wannan kukan fitar sautin samun rangwame ne da sauƙi. To shi yasa ɗan wuta sai a kurumtar da shi, a makantar da shi, sannan kuma a bebantar da shi, ba ji ba gani ba kuma magana. Da aka azabar duk da ake masa za ta rinka kumewa a jikinsa, ba wani abu da zai rinka yi wanda zai rinka samun sauƙi, ko na ihu ko na kururuwa ko makamancin haka. To tare da cewa malamai suka ce wannan ba yana nufin a koda yaushe ba, domin ita wuta mataki-mataki ne, matsayi-matsayi ne. Domin babu cin karo tsakanin ayoyin Alkur'ani, wasu da suke nuna za a yi kururuwa, wasu kuma su nuna cewa babu ji babu gani, wasu suke nuna cewa babu ji, to babu sa cin karo da wanda suke cewa da ji din. Wanda suke nuna cewa za a ji, ana nufin wasu daga cikinsu ba za a kurumtar da su ba, su za su ke ji. Wanda suke cewa babu ji suna nufin wasu daga cikinsu azabar da za a yi musu ma daga ciki akwai kurumtarwa, ba za su rinka ji ba. To shine wahum fiha la yasma'un. Cikin ire-iren waɗannan akwai masu bautar gumaka, akwai gumakan ba za su ji ba, kamar yadda kuma ba za su gani ba. Za a ninka musu azaba, sannan za a hana musu ji kuma za a hana musu gani. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce: idza baqiya man yakhludu fin nari, idan wanda za su dawwama a cikin wuta suka yi saura a cikinta, ya rage sai su kaɗai a cikinta, duk wani wanda za a ceta an riga an gama cetonsa an fitar da shi, irin wanda su ba kafirai ba ne, sun mutu ne da aikata manyan zunubai, kamar wani ya mutu yana shan giya, wani ya mutu yana ƙarya, wani ya mutu yana caca, wani ya mutu yana zina, ire-iren waɗannan manyan laifuffukan. To idan Allah bai ga damar yafe wa mutum ba, zai sa shi a wuta tare da 'yan wuta. To amma a hankali a hankali za a rinka cirewa, za a rinka cirewa, ana ceto, ana ragewa. To idan ya zama saura tsantsar kafirai a ciki wanda suka mutu ba suna shirka, Ibn Mas'ud ya ce ju'ilu fi tawabita min nar, to sai a tarkata su a ƙarshe, sai a sa su a cikin wata ƙatuwar adaka ta wuta, fiha masamiru min nar. Ita adakar tana da notuna da ake ɗaɗɗaure ta da su, ko kusoshi da ake kakkafe ta da su, su ma na wuta. Fala yara ahadun minhum annahu yu'azzabu fin nari ghayruhu, ba wani daga cikinsu da zai ga ɗan uwansa in ane masa azaba, kowa ta kansa yake. Kai baka ganin wancan, wancan baya ganin wannan, kowa baya ganin kowa. Ma'ana kaga an makantar da ganin su kenan. Thumma tala Abdullahi, da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan hadisi, sai karanto wannan aya dan ya daɗa tabbatar da maganarsa: lahum fiha zafirun wa shahiq, lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Za su rinka kururuwa, kuma tare da suna kururuwar ba mai jin su, ijunansu ma ba sa jin juna, ballantana a kawo musu ɗauki, ballantana a taimake su. Sai Allah ya ce:
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, to amma waɗanda kuwa kyakkyawan alkawari ya rigaya a gare su ta ɓangaren mu, ma'ana waɗanda muka yi musu alkawarin za mu sa su a aljanna, su waye kenan? Su ne waɗanda suka yi imani, waɗanda suka mutu ba sa shirka, domin Allah ya ce innal, kuma suka yi aiki na gari, innal ladhina amanu wa amilus salihati, sai ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to mun musu alƙawarin aljanna, aljannan ma firdausi. Shine ya ce ulaika yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ko waɗannan su za su gaje aljannar firdausi kuma su dawwama a cikin ta. A wata ayar ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. To su irin waɗannan bayi waɗanda tuni Allah ya musu alƙawarin zai sa su a aljanna sakamakon imaninsu da aikinsu na gari, to su makomarsu ba za ta zama irin ta wa'yancan ba wanda za su shiga wuta kuma su dawwama a cikinta. To daman shi alƙur'ani masani ne, in aka ce masani abin da yake ambatan abubuwa da kishiyoyinsu. In yi maganar kafirci sai ya maganar imani, in yi maganar wuta sai ya maganar aljanna, in yi maganar mutanen kirki sai ya maganar mutanen banza, in yi maganar yan sama sai ya maganar ƙasa. To an gama magana akan kafirai waɗanda suka mutu suna shirka da abubuwan da suke bautawa koma bayan Allah da makomarsu ta dawwama a cikin wuta. To yanzu kuma za a shiga maganar masu imani da alkawarin da Allah ya musu na aljanna da kuma tsira da za su samu. Allah ka samu cikin su da ramaka. To shine Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, lalle waɗanda alkawari, kyakkyawan alkawari ya rigaya a gare su, minna daga gare mu muka yi musu kyakkyawan alkawari cikin ayoyin da muka karanta da ma wasunsu. Qala Ikrima, Ikrima ya ce abin da ake nufi da alkawari mafi kyawu shine arrahamatu, jin kai. Allah ya musu alkawarin zai ji kansu, kuma bayan ya ji kansu zai musu kyakkyawan sakamako, shine zai sa su aljanna. Wa qala gairuhu, wani daga cikin malamai kuma ya ce as-sa'ada, Allah ya musu alkawarin arziki na dindindin, wanda shi arziki na dindindin shine shiga aljanna. Allah kai mana shi. Sai Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan, anha mubaduna, su ababen nesantawa ne daga wuta, ba za su shiga ba. Ma'ana shi ɗan aljanna yana nesa da wuta, sai dai ya ji labarinta ko ganinta ba zai ba. Shi kwa ɗan wuta yana cikin wutar tsamo tsamo, Allah ya tsare mu. To shine Ibn Kasir ce lamma zakara ta'ala ahlan nari, bayan Allah ya gama ambata yan wuta ne cikin innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, wa azabahum, kuma ya gama ambatan azabar da zai wa yan wuta bi sababi shirkihim billahi, sakamakon shirkar da suka yi wa Allah, a dafa bi zikiri su'ada'i, sai kuma Allah ya haɗo da ambatan masu arziki minal mu'minina, yan mu'minai waɗanda suka ba da gaskiya billahi wa rasulihi, da Allah da manzansa. Wa humul ladhina sabaqat lahum min Allah sa'ada, su ne waɗanda alƙawarin arziki na shiga aljanna maɗaukakiya ya rigaya ya tabbata gare su daga Allah mai girma da buwaya. Wa aslaful a'mal salihah, su ne waɗanda suka rigaya wajen aikata ayyuka na ƙwarai fi duniya, tun a nan duniya. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Shine ma'anar innal ladhina sabaqa lahum minnal husna. Husna din suna ne daga cikin sunayen aljanna, an gane ko? Wanda ita kalmar husna sifa ce. A larabci akan ce alhasanu, mai kyau, namiji kenan, shine alhasan. To idan ana so a ce mafi kyau sai a ce al'ahsan, ala wazani al'af'al, kaga mafi kyau kenan. To wannan namiji kenan. In mace ce sai a ce hasanatu, kyakkyawa, shine muke cewa hasana ko? To idan ana so a ce mafi kyau ita kuma sai a ce husna. Sigatu tafdil ce, siga ce da take nuna fifiko, ala wazani fu'ula. In namiji ne ala wazani af'al, ahsan daga hasan. In mace ce ala wazani fu'ula Bi ma'ana husna daga hasana. To da ka ita aljanna ba wai mai kyau bace, mafi kyau ce. Shi yasa sau da dama Allah yana kiranta da suna husna. Wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Husna din ana nufin aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. An gane ko? Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna shine dai aljanna. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wa muminai masu aƙida ta musulunci, masu tauhidi wanda ba sa shirka, mafi kyawun sakamako, ya musu alkawarin mafi kyawun sakamako shine aljanna. To shine ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, ai lalle wanda ya kyautata sakamakonsa shine shi ma a kyautata masa. Al-imam Ibn Abi Hatim ya ce bayan yayi ruwaya da sanadi har zuwa ga Abu Usman an-Nahdi, ya ce Allah ya ce la yasma'una hasisaha, su ɗan aljanna ko tartsatsin wutan ma ba sa ji, ko irin ƙaran nan na wuta tana zaɓaɓɓaka su ba sa ji, ba za su ganta ba, ba za su ji ta ba. To Abu Usman Nahdi ya ce abin da ake nufi da hasisaha ɗin, qala hayyatun ala sirati talsaquhum, ya ce wasu mucizai ne kumurtai waɗanda za a sa su a kan siraɗi a ranar lahira lokacin da kowa zai hau ya ƙetara, domin shi siraɗi wata gada ce a kan wutar jahannama, duk wanda zai shiga aljanna dole sai ya bi ta kanta. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Babu wani daga cikin ku face sai ya ƙetara ta kan wutar jahannama. Ko aljanna zaka shiga sai ka bi ta kan wutar jahannama, sai ka hau ta siraɗi. To wannan siraɗin yana da haɗari, a gefensa akwai mucizai suna kawo sara don su fusgo mutum su jefa shi wuta. Idan ba mutumin ƙwarai ba ne za su yi nasara su cafke shi su jefo shi, amma idan mutumin ƙwarai ne to Allah zai ba shi damar ya wuce, ba abin da zai same shi. Manzo Allah ya ce bayi za su tsallaka gwargwadon ayyukansu, wani zai wuce kamar kiftawar walƙiya har ya wuce saboda sauri, wani kuma zai wuce kamar ingarman doki a guje zai wuce, wani kuma da rarrafe da jan ciki zai wuce. Kowa gwargwadon imaninsa, gwargwadon aikinsa. Kuma a lokacin mala'iku zabaniyawa wanda suke tsaron wutar jahannama suna kai fusga, suna kai sara, suna kai yanka da wani abu a hannunsu mai kama da lauje don su finciko mutum su je hoshi. Shine manzo Allah ya ce annabawa da mala'iku a wannan lokacin su kansu suna cikin tsoro, addu'a kawai suke suna cewa rabbi sallim sallim, ya Allah ka tseratar da bayi na ƙwarai, ya Allah ka tseratar da bayi na ƙwarai. To da haka su waɗanda suka mutu bisa ga aƙidar musulunci ta tauhidi babu shirka, Allah ya ce daidai da gunjin waɗannan macizan da suke kai sara ma ba za su ji ba, ma'ana za su wuce salin alin ba abin da zai same su. Shine ma'anar hasisaha a wata fassarar, la yasma'una hasisaha, domin idan maciji yana fasa kai yana kuka ana jin hucinsa, to wannan hucin ko shi ba za su ji ba, ballantana su ga macizan, ballantana kuma su taɓa su. Da aka yi ce fa'iza lasa'atuhum qala hassa hassa, su macizan in suka sari mutum to shine sai ka ji mutum yana cewa hassa hassa, kamar ka ce yana cewa wayyo wayyo. To daga nan ne aka samo musu suna ake cewa hasisaha. An gane ko? Hasashe ko kururuwa ko gunji na wanda maciji ya sara. Wani maciji? Macizan da suke kan saraɗin wutar jahannama. To 'yan aljanna ba za su ji kukan wanda macijin ya sara ba, ba kuma za su ga macijin ba, saboda su Allah ya tsare su, sun wuce salin alin, sun wuce lafiya. Allah ka samu cikin su da rahamarka. Amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da hasisaha shine motsi da hasashe da muke cewa motsin abu shine has. Shine Allah ya ce wa kam min qaryatin wa ka'ayyin min wa kam min qaryatin ahlaknaha hal tasma'u lahum hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rigzan. Hal tuhissu daga alhassu shine hasashe, jin abu ko dai ta hanyar ganinsa ko ta hanyar jinsa a kunne ko ta hanyar sansanansa ko taɓa shi ko lasarsa da harshe.
Wannan shine hasashe, shine ake cewa waɗannan abubuwan guda biyar na jikin ɗan adam wanda yake karɓar saƙo da su alhawas. Ido hasatul basari, kunne hasatul sam'i, hanci hasatul shammi, hannu hasatul lamsi, baki ko harshe hasatul zauki. Su ne alhawasul khams. To shine Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rijzan, shin ka hasashi wani daga cikinsu ko ka ji wani motsinsa? To da ka la yasma'una hasisaha, ba za su ji hasashensu ba, motsinsu ba, ko kururuwarsu ba. To sannan ya ce wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, kuma su ‘yan aljanna khaliduna za su dawwama a cikinta, fi mashtahat anfusuhum, cikin duk abin da zukatansu suke sha'awa. Ma'ana duk abin da ɗan aljanna yake so Allah zai bashi, sannan kuma zai dawwama a ciki. Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. An gane ko? To da haka walahum wa hum fiha wa hum fi mashtahat anfusuhum, domin aljanna duk wanda ya shige ta duk abin da yake so zai samu. Lahum fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Duk abin da zuciya take so za ta samu a aljanna, duk abin da ido in ya gani zai ji daɗi to akwai shi a aljanna. To da haka shine Ibnu Kasir ya ce fa sallamahum min al-mahzuri wal marhubi, Allah ya tseratar da 'yan aljanna daga dukkanin abin tsoro, abin gudu. Wa hasala lahumul matlubu wal mahbubu, kuma duk abin da suka nema ko abin da suke so ya ba su. Allah ka ba mu da rahamaka. Sai Allah ya ce mai
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah Maɗaukakin sarki ce la yahzunuhumul faza'ul akbaru, babban firgicin nan na ranar tashin alkiyama, la yahzunuhum, ba zai dame su ba. Suwa? Su allazina sabaqan lahum minnal husna, wanda muka riga muka yi wa alkawarin aljanna sakamakon imaninsu. To waɗansu malamai suka ce allazina sabaqan lahum minnal husna ɗin nan daga cikin su akwai Annabi Isa, daga cikin su akwai Annabi Uzairu, daga cikin su akwai mala'iku. Saboda me? Saboda suka ce Allah yana magana ne akan waɗanda aka bautawa, zai sa su masu bautar da abin bautar a wuta. To shine sai wasu suka ce a to in haka ne kenan Annabi Isa ma zai shiga wuta, tunda shi ma ai an bauta masa. Kenan Annabi Uzairu ma zai shiga wuta, shi ma ai an bauta masa. Kenan mala'iku ma za su shiga wuta, su ma an bauta musu. Domin Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. To shine sai Allah ya ce a aban da irin waɗannan, domin sharaɗin a bauta maka kuma a lahira Allah ya saka a wuta sai in ka yadda da bautar. To amma shi Annabi Isa ai bai yadda da bautar ba, Annabi Uzairu ai bai yadda da bautar ba, mala'iku ma ai ba su yadda ba, kuma ba su suka ce ai ba. Amma akwai waɗanda su suka ce a bauta musu, kuma da aka bauta musu suka yadda, to irin waɗannan ake nufi. Shi kan Annabi Isa Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ka ce da mutane su riƙe ka da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu su bar Allah? Qala sai ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, sarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗi abin da na san ba gaskiya ba ne ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in na faɗa kuma Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsi, ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin gaibu, ma'ana abin da yake a ɓoye. Ma qultu lahum, ni ban ce da su ba, illa ma amartani bihi, sai iya abin da ka umarce ni da shi. An i'budullaha rabbi wa rabbakum, shine ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma na tsaya na sa musu ido akan haka matsawar kasancewa ta a cikin su, ma'ana kafin ka ɗauke ni. Falamma tawaffaitani, bayan kuma ka ɗauke ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ne ka ci gaba da kula da su. To haka mala'iku Allah zai ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Tuna musu ranar da za mu tashi bayi baki ɗaya, sai mu ce da mala'iku, yi waɗannan ku suka bautawa a duniya?
A antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil? Ko kuka batar da su ko su suka bata da kansu? To sai mala'iku su ce subhanaka anta waliyuna min dunihim, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, kai ne majibincin lamarinmu, ba ruwanmu da su. Bal kanu ya abuduna aljinna, aljanu suke bautawa, aktharuhum bihim mu'minun, da yawan su da su suka yi imani. Ma'ana duk mutumin da kaga yana bautawa wani Allah, to wani aljani ne ya ruɗe shi. Da haka wannan bautar ko da ya yi ta ga wani Allah, amma ta ƙarƙashin ƙasa umarnin shaiɗan yake bi, ko ya sani ko bai sani ba. Shine alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azzan, baka ga mu muka turo shaidanu ba zuwa ga kangararrun bayi, ta'uzzuhum suna fusgar su, azzan fusga, fala ta'jal alaihim inna ma na'uddu lahum adda. To da dai Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi Isa baya cikin waɗanda za su sa a wuta, Annabi Uzairu baya ciki, mala'iku ba sa ciki. Saboda me? Saboda ko da an bauta musu a duniya, amma ba da izininsu ba, ba da yajjewarsu ba. Wannan yake nuna in an yi maka abu ba da izininka ba, ba da yardarka ba, to Allah ba zai kama ka da shi ba. Su iya wanda suka aikata abun, to su Allah Maɗaukakin sarki zai kama. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashhad anfusuhum khaliduna la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Shi kan Annabi Isa da Annabi Uzairu da ire-iren su masu imani da mala'iku, la yahzunuhum al-faza'ul akbar, firgicin nan na tashin alkiyama ba zai ma shafe su ba, ba zai ma daga musu hankali ba. An gane ko? Ma'ana girgizar ƙasa da za a yi, kowa ya ruɗe, kowa ya shiga damuwa, mai imani baya shiga irin wannan damuwar. Duhu da za a yi wajen tsallaka siraɗi bai shafi mumini ba, mumini wannan abin bai dame shi ba. Tsananin rana da za a yi a filin tashin alkiyama bai shafi muminai ba, su suna cikin inuwa al'arshi. To da ire-iren waɗannan. Haka nan firgici na kwanciyar kabari da tambayar kabari, duk mutumin da ya mutu da imani Allah yana amintar da shi daga wannan, da haka ban da shi a ciki. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ƙila, wasu malamai sun ce al-muradu bi zalika al-mautu, abin da ake nufi da babban firgici shine mutuwa. Idan mutum ya zo mutuwa zai ga tashin hankali, za a fusgiransa da ƙarfi idan bai da imani, zai ga abubuwa dai na ban mamaki, zai sha azaba. To amma banda wanda yake da imani, domin shi mai imani Allah yana cirar ransa ne cikin sauƙi. Shine Allah ya ce wannan shiɓaci na shiɗa, na yi rantsuwa da mai sanya nishaɗi matuƙan nishaɗi. Malamai suka ce abin da ake nufi shine fitar ran mumini cikin sauƙi, kamar yadda kuma Allah ya ce wannan zi'ati gharqa, na yi rantsuwa da mai fusga matuƙar fusga. Ana nufin fusgar ran kafiri da wahala a lokacin fitar rai. To haka na Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Waɗanda suka ce mun yi imani da Allah kuma suka tsayu akan haka, ba sa shirka, ba sa bid'a, ba sa dukkanin wasu abubuwa na manyan zunubai, to idan lokacin mutuwarsu yayi, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su zo su sauka cikin girmamawa da mutuntawa, suna cewa da su Allah ta kafu, kar ku tsorata, wala tahzanu, kar ku damu, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma albishirinku wannan aljannar da aka yi muku alkawari tana nan tana jiran ku. To shine faɗin Allah madaukakin sarki la yahzunuhumul faz'ul akbar, kaga wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, domin mala'iku za su zo suna rarrashin su, suna cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne muka kasance tare da ku a rayuwar duniya, duk abin da kuka aikata muna kallo, muna gani, mu ne shaida, ayyukan alkhairin ku duk mun rubuta, kurakuran kuma mun rubuta, kuma Allah zai yafe saboda alkhairan sun fi kurakuran yawa. To haka a wata ayar ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu, to Allah madaukakin sarki ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da irin waɗannan in an zo lokacin mutuwa, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi takaici ba, ba za su yi bakin ciki ba. Da haka wasu malaman suka ce kalmar la yahzunuhum al-faz'ul akbar, al-faz'ul akbar din shine mutuwa.
Wakila, a wani kaulin an ce almuradu bil faz'il akbari an nafkhatu fi sur. Abinda ake nufi da faz'ul akbar, babban firgici, shine busa da za a yi a cikin ƙaho a lokacin da kowa zai firgice. To su wannan firgicin banda su a ciki, za su kasance cikin nutsuwa, za su kasance cikin hayyacinsu. Allah ka samu cikinsu da rahamarka. Wakila, a wani ƙaulin an ce hina tutbaqun naru ala ahliha. Firgicin da tsoron shine lokacin da za a ƙulla wutar jahannama ƙullewar ƙarshe, ba wanda za a sake fitarwa daga cikinta, sai kawai tsantsar kafirai za a bari a ciki a ƙulle. To a wannan lokaci ɗan wuta sun ba za a sake ceton wani ba, ba za a sake cire wani ba. Duk wanda aka kulle da shi a ciki to an kulle kenan. Allah ya tsare mu. Wakila, a wani ƙaulin an ce hina yuzbahu al-mautu bainal jannati wan nari. Firgicin zai faru ne lokacin da za a yanka mutuwa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka shigar da 'yan wuta wuta, aka shigar da 'yan aljanna 'yan aljanna, aka gama ceton duk wanda za a ceta daga wuta aka kai shi aljanna, yanzu ya rage kawai a cikin wuta 'yan khalidina fiha, wanda za su dawwama. To a nan ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a zo da mutuwa, mutuwa dai da muka sani wacce take ɗaukar rawukan mutane a duniya, ita ma za a zo da ita a mai da halittar ta zama mai kama da rago. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da ita tsakanin wuta da aljanna, sai mala'iku su kira su ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna. Duk yan aljanna sai su leƙo, sai a ce ya ahlan nari, ya ku yan wuta. Duk yan wuta su ma sai su leƙo, sai a ce da su to ga mutuwar da a duniya take ba ku tsoro, ita ma yau za a kashe ta. A nan sai a take ta, sai a yanka ta yadda ake yanka rago. To sai a ce ya ahlal jannati khuludan la mauta, ya ku yan aljanna yanzu ku zauna dawwamamman zama, babu kuma maganan mutuwa, don ita ma mutuwar an gama da ita. Wa ya ahlan nari, kuma yan wuta, khuludan la mauta, ku zauna dawwamamman zama, babu maganan mutuwa, domin ita ma mutuwar an gama da ita. To wannan lokaci ya fi kowane lokaci ta da hankali ga ɗan wuta. To wannan shi ake kira da alfaza'ul akbaru, firgici mafi girma. To shine Allah ya ce su ɗan aljanna ba ruwansu da wannan, domin daman su inda za su dawoma cikin gidan rahama ne. Amma su ko 'yan wuta fa su ke cikin firgici, domin inda suke ciki daman gidan azaba ne. Wannan yana nuna idan kaga mutum yana cewa Allah Allah ya fita, to wahala yake sha. Amma idan kaga mutum yayi lum yayi shiru ba a jin kansa, to a cikin me yake? Ni'ima yake. Da haka ita azaba ita ce ake so a fita a batta, amma ni'ima so ake a dawwama. Kuma wannan ɗabi'ar ɗan adam ce, idan ka ji shi shiru baya complain to daɗi yake ji. Amma idan ɗan adam yana cikin damuwa to kullum a cikin koke yake, shi kaza, shi kaza, shi kaza. To abin da ake so a ce da mu a aljanna babu complain, saboda duk abin da kake so ka samu. An gane ko? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan. Da haka duk abin da kake so zaka samu, to kaga wani korafi zaka yi. Amma ita kuwa wuta lalle akwai damuwa ga duk wanda ya samu kansa a cikin ta, Allah ya tsare mu. To shine la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Sannan Allah ya ce wa tatalaqahumul mala'ika, kuma su muminai mala'iku ne ke taran su lokacin da za su shiga aljanna. Tun lokacin mutuwa masu suka zo suka tare su, suka karɓi ransu cikin girmamawa. To haka nan a lokacin da za su shiga aljanna mala'iku za su zo su tare su, su yi musu jagora, su kai su gidajensu na aljanna, su nunnuna musu duk abubuwan da ke cikin aljanna ɗin tare da girmamawa. Shine ma'anan nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu muka kasance tare da ku a duniya, kuma mu za mu ci gaba da kasancewa da ku har a lahira cikin aljanna. Domin Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku suna shiga wa 'yan aljanna lokaci bayan lokaci ta kowace ƙofa. Duk ƙofar da kaje za ka shiga ɗan aljanna sai ka ga wani mala'ika a wajen, sai ya buɗe maka ƙofar. Ko wahalar buɗe ƙofa ba a so ka yi, ya girmama ka, ya sara ma yadda ake sara wa manya in sun zo wucewa, sannan ya buɗe maka ƙofar ka wuce. To sannan kuma ya gaishe ka, shine yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. To shine wal mala'ikatu yadkhulu wa tatalaqahum al mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Suna ce da su yau ita ce ranar ku da aka yi muku alkawari ta za ku samu kyakkyawan sakamako, za a shigar da ku aljanna, za a ɗauke muku duk wata damuwa.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce taqulu lahumul mala'ikatu tubashshiruhum yawma ma'adihim. Mala'iku su ne musu magana, su ne musu albishir a ranar tashin alkiyama. Idza kharaju min quburihim, tun daga fitowarsu daga kaburburansu. Suna cewa yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, yau ne ranar ku da aka yi muku alkawari ta za a yi muku kyakkyawan sakamako, za a ba ku ladan ku, za a yaye muku dukkan wani bakin ciki da takaici. To wace rana ce wannan? Sai Allah ya ce yauma.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
To kamar mun tambayi Allah wace rana ce haza yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan ita ce ranar ku da ake muku alkawari wadda mala'iku za su gaya wa muminai in an haɗu a filin alkiyama. To sai Allah ya ƙare mana bayani sai ce yawma nadwi sama'a, ita ce ranar da za mu nannaɗe sama ka ɗayi sijilli, irin nannaɗe wannan ta asijil. Me ake nufi da nannaɗewa? Nannaɗe sama shine yaye ta, a buɗa ta, to sannan kuma a zo a naɗe ta ɗin kamar yadda ake naɗe tabarma. An gane ko? Shine Allah subhanahu wataala ce idza sama'un fatarat wa idhal kawakibu intasarat wa idhal biharu fujirat idza sama'un shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat wa idhal ardu muddat wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman al kafirin asira. Da haka Ubangiji subhanahu wataala zai naɗe sama, amma bayan ya yaga ta, bayan ya kyakketa ta, to sai a dawo kuma a nannaɗe ta. Shine yawma naɗu sama'a ka tayyi sijilli. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyamah, sai ce was sama'u madawiyatun bi yamin was sama'u matawiyatun was samawati matawiyatun bi yaminihi subhanahu wata'ala amma yushrikun. Allah ce lallai samawatu sammai matsawiyatun duk za a nannaɗe su bi yaminihi, Allah ya riƙe su a hannunsa na dama wanda ya dace da shi subhanahu wata'ala. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbidu yawmal qiyamati al-ardina, Allah ranar tashin alkiyama zai danke kasai baki ɗaya ya riƙe su da hannu. Wa takunu samawatu bi yaminihi, amma sammai kuma duka sai ya riƙe su a hannun dama. To shine ma'anar was samawatu matawiyatun bi yaminihi. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi har zuwa ga kan Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce yatwi Allahu samawati sab'a, Allah zai nannade sammai guda bakwai bima fiha da duk abin da ke cikin su min al-khaliqati na halittu, wal ardina da kasai as-sab'a bakwai bima fiha da duk abin da ke cikin su min al-khaliqati na halittu. Yatwi zalika kullahu bi yaminihi, zai nade dukkan wannan halittun ne ya riƙe su a hannun dama. Abinda wannan yake nuna mana girman zatin Ubangijinmu subhanahu wata'ala. Ga baki ɗaya halittu ba su wuce Allah ya riƙe su da hannu ɗaya ba, kuma hannunsa ba ɗaya ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana da hannuwa guda biyu irin nasa ba irin namu ba, domin Allah ba abin da ya kama da shi cikin halittarsa. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir, ba abin da ya kama da Allah. Amma kuma Allah yana da wasu sifofi da ya kira su da suna irin sunayen namu, amma kamannin ba ɗaya ba ne. Allah yana da wata sifa sunanta alyadu, hannu. Yaya yake ba mu sani ba, shi ya san yadda kayansa yake. Kamar yadda yana da ido, ya idan Allah yake ba wanda ya sani, shi ya san yadda kayansa yake. Kamar yadda Allah yana da fuska, ya fuskar Allah take ba wanda ya sani, shi ya san yadda kayansa take. Amma dai yana da sifa ta fuska, yana da sifa ta hannu, yana da sifa ta digadigai. To da haka Allah subhanahu wata'ala zai riƙe sama da ƙasa da duk halittun da ke cikinsu da hannunsa na dama. Sai ya ce ya kunu zalika kulluhu fi yadihi bi manzilati khardalatin. Kuma idan Allah ya riƙe su ɗin a hannunsa, kamar kai ne ka ɗauki jan kiyashi ka ɗora a tafin hannunka, ba ma za ka san ka riƙe shi ba, ba zai cike komai na hannunka ba. Yanzu a ce ka ɗauki jan kiyashi ko ƙwayar gero Ka ɗora a hannu, za ka ji nauyi? Za ma ka san ka riƙe wani abu? To haka Allah subhanahu wataala zai yi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara musu yadda. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce zai naɗe saman ne, sai ce ka ɗayyi sijilli, kamar naɗe wannan ta asijil. To menene asijil? Waɗansu malamai sun ce asijillu shine littafi, ma'ana Allah zai naɗe sama da ƙasa irin yadda ake rufe littafi a ninke shi haka, takaddun su shiga ciki, kwaba ɗin ta rufe waje. To haka zai wa sama da ƙasa, irin naɗewar da littafi yake wa takaddu a cikinsa, ko irin naɗewar da mai rufe littafi yake yi idan ya rufe shi. To shine Ibnu Kasir ya ce qila al muradu bis sijilli al kitabu. Wasu malaman sun ce abin da ake nufi da sijillu din shine littafi. Wa qila al muradu bis sijilli ha huna malakun min al malaika. Wasu kuma sun ce a'a, as-sijillu din wai sunan wani mala'ika ne wanda shi yake rubuta ayyukan bayi, yake kuma adana su a sama. To duk lokacin da kai wani aikin alkhairi, in aikin ya je sama, shi mala'ikan zai rubuta kuma zai je ya sa shi a cikin diary ɗinka kuma ya adana maka. To irin yadda yake naɗa littafin da yake rufe, yake tara ayyukan bayi, to irin wannan naɗewar wai Allah zai wa sama. Shine ka ɗayyi sijilli, ai kamar naɗewar mala'ika a sijillu lil kitabi, a wata ƙira'an lil kutubi, ga littattafan ayyukan bayi. Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Umar kala ya ce as-sijillu malakun, shi sijillu din wani mala'ika ne. Idza sa'ida bil istighfari, idan aka hau da istighfarin bayi sama, kala yakan ce uktubaha nuran, ku rubuta ku mai da shi ya zama haske. To sannan wata ruwayar daga Suddi ya ce wannan ayar da Allah maɗaukin sarki ce kaɗai sijil, ya ce as-sijillu malakun muwakkalun bisuhufi, shi sijillu ɗin wani mala'ika ne wanda yake kula da takaddun ayyukan bayi. Fa idza mata al-insanu, in mutum ya mutu, rufi'a kitabuhu ila sijilli, sai a ɗauki littafin aikinsa sai a kai sama, sai a ba shi wannan sijillu ɗin wanda shi yake ajiye littattafan ayyukan bayi. To da haka wannan shi mala'ikan sijillun sai ya adana littafin, faɗawahu sai ya nannaɗe shi ya rufe tunda an gama rubutu a cikinsa, wa rafa'ahu kuma sai ya ɗaukaka shi ya adana ila yawmil qiyamati, ya ci gaba da kula da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Wakila, a wani ƙaulin an ce almuradu bihi ismu rajulin sahabi, kalmar sijillu ɗin wai sunan wani sahabi ne, kana yaktubu lin nabiyil wahaya, wanda ya kasance wai yana rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. To wannan magana ta ƙarshe, duka dai maganganun babu wata wacce annabi ya faɗa, amma dai kalmar asijillu a littafi a larabci ma'anarta shine littafi. Da aka magana cewa akwai wani mala'ika sunansa asijillu, wannan bai tabbata ba. To haka nan magana cewa akwai wani sahabi wai sunansa asijillu, malamai suka ce wannan magana ma ba gaskiya ba ne, ba a taɓa jin wani sahabi cikin sahabban annabi mai wannan sunan ba. Da aka cewa sunan wani sahabi ne mai rubuta wa annabi wahayi, idan aka yi wa annabi wahayi ya gaya masa ya rubuta, sai ya zo ya naɗe littafin. To shine Allah yake kamanta zai naɗa sama kamar yadda sijillu wai yake naɗa littafi in ya gama rubutu a cikinsa. To wannan ma ba magana kama ba ce, kawai dai Allah yana so ya nuna mana zai naɗe sama irin yadda ake rufe littafi, ya rufe shafinta, ya naɗe ta a cikin wata kwaba irin yadda muke naɗe takaddun littafi a cikin kwaba idan mun gama karatu mu rufe. Sai Allah ce kama ba da ana awwala khalqin nu'idu, irin yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. Wa'adan alaina, lalle wannan alkawari ne muka ɗauka, in ji Allah, inna kunna fa'ilin, kuma lalle mu masu cika alkawari ne idan mun ɗauka, ba ma fasawa. Domin Allah ya ce wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada, alkawarin Allah shi Allah baya saba alkawari. Imam Ahmad ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce, in ji Abdullahi dan Abbas ya ce, qama fina Rasulullah, manzo Allah wata rana ya tsaya a cikin mu, bi mau'iza, yayi mana wa'azi. Fa qala, sai ya ce da mu a cikin wa'azin, innakum mahshuruna ila yawmil qiyamah, ku sani ku ɗin nan fa za a tattara ku a ranar tashin alkiyama, hufatan, ba takalmi a kafafuwanku, uratan, babu tufafi a jikinku, duk tsirara kamar yadda kowa mahaifiyarsa ta haife shi, gurulan, kuma babu kaciya, duk wanda aka yi wa kaciya Kaciyar za ta warware ta koma yadda yake kamar yadda aka haife shi. To sai manzo Allah ya karanto wannan aya, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce yadda ya faru halitta haka zai dawo da ita, wa'adan alaina, kuma wannan alkawari ne da Allah ya ɗauka, inna kunna fa'ilin. Allah Maɗaukakin sarki ce lallai mu masu aikata abin da muka yi alkawarin aikatawa ne. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Gobe insha Allah, kamar yadda muka faɗa, ita ce ranar da za mu rufe karatu, kuma gobe karatunmu insha Allah zai kai ƙarshen sura, da haka ba ma buƙatar mu sake buɗe wata sabuwar sura. Da haka karatunmu gobe insha Allah zai zama gajere kenan, ta yadda idan Allah ya raya mu sai mu tashi a farkon sura a shekara mai zuwa. To abin da muke cewa, duk wanda yake da tambaya to gobe sai a kawo tambayoyi, sai ya zama mun amsa tambaya su zama cikon darasinmu ko cikon lokacinmu. Sannan kuma sai addu'o'i da za mu da fata Allah madaukakin sarki ya amsa mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما، واجعله لنا نورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا هادين مهديين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.